Zama tare da fasikai. Wanda majalisi ne wurin zama ne na fasikai nan suke zama, an san kowa da mazinata ne, neman mata suke yi. Soyayya suke ta banza da iyan mutane da ƙannan mutane da yamman mutane, ba soyayya ta ba haka kawai yana jin wani wuri ka yanke shi. Daga nan in ya hasala in gaba zai da duniya. Shari'a kake ba ka da matsala, gaban ma ba a yi. Sai wa majalisi wanda ne ɗan shaye shaye ne, shisha da menene da sauransu, kuma ana samun tsaro a wajen. Cewa wanda majalisi ne dabba ce ta ɗan ƙwallo, ba abin da ake an san kowa da kawai da ƙwallo ne, kuma ƙwallo su zama da shi a wannan ba ya kowa sai ya kowa ya kama sai wurin ɗan sinuka, wurin ɗan kaza, ɗan ba, ɗan wani, ɗan kaza, a'a, nan wajen ɗan kallon ƙwallo ne. Kawai an kafa rumfa ko an kafa wani kaza, kawai taro aka yi ta ihu ana kallon ƙwallo da ai musu za su kowa ta farla wankan janaba da sunnoni da musabbaza wannan sabon da ake yi. Suna nan suna dambala, ba a zama da yin jima'i. Da duk dogon goga da nau'ukan laifuffuka wanda muka sani a musulunci. Duk ire-iren waɗannan da muka fito a kansu har ya zuwa nan, wanda duk ya samu kai ne cikin waɗannan yana ta fanta ma cikin su fasik huwa fasik. To ba a zama tare da shi majalisa. Muna da majalisar mu lafiya ne. To in ka zo za mu saurare ka mu ji kawo ka. Akwai wani uzuri ne kana son ka ga wani ko wani sako ko na abu za ka ba da ko za ka karɓa. Babu, za mu nuna maka ba. Haka ne. Ba kuma wanda kuka ba wani ba mu zuwa mu zama. Haka ake yi. Ni ba a sa a yi ta kauce kauce, mutum bai san meye laifin sa, yana cikin matsalolin da muke. Wai ba a faɗa mutum matsala ce ba a ɗaukar mataki wai don me kai ya fushi da mutane to sai in ya fushi da kai aiki ya hana ka ni ko ya jawo ma ni abin da za a yi. Wanda ya nan ba wani zama irin ya haka ya ka sani. Zai yi wa nan kake bi unguwa ko na ganin ka riƙe da hannun budurwa kuna tafiya. Nan wurin zama ba yanzu ba kada ka sa hannu. Ya haka ce a garin nan kowa sun san dada. Dan kogin kake, dan shisha kake, dan rawan dukko kake, club da ina ba inda baka zuwa. To majalisi mu ba irin su za ka tsaya ka taɓa da za ka haka ake raba shi. Kaza kaza sai yanzu wani ya kanka. Wane ya buɗe kowa to ai shi kaza kaza, to in za a ba da amsa ba wanda ya magana ko kaza wani sai ya ɗauka. In ya sake magana yana jiran wani sai gobe na uku sai ga a shi kowa haka ma. Shi kenan an kare. Ai ma ba tare da duka sake dawowa rai ne ba za mu ɗaukan ma mataki. Ko ka bar majalisar mu da ƙarfi da yaji ko sai ka bar. Ya ka ce jama'a ba a yi. In ka ga ai ana mutum magana tarin da dare kuɗi nan ka ko uwa guda uba guda ana cikin mutum ana haba kai don Allah wani ka na wallahi ƙarya haba to Allah ko ba wallahi ban yi. Ga shi nan Allah da Annabi sun kaji kai ba kai kasan banza ne ba. Nan gaggawa shi ne matsalar da muke. To kai inda ana wannan ya ka gani ai in mutum bai barin sako don Allah malam zai bari dan dole don a unguwa kan duk yaron kirki bai abu. To kai kuma kai ma ka san saura kuma duk dattijon kirki ka san saura shi kenan an samu namiji a unguwa. Za ga mutum zai bari ya dawo. Haka ake haka annabi yake yana raye da sabon duk wanda ya abin da ba daidai ba an karasa gano wai ina wani ya sa gaba. Ba a san kaza ba Allah bai yi munani ba bai bayani ba mu nuna shi ba ne maka amma dai kawai ya ruma ba sai inda ya ba. Sai annabi ya ce masa kowa da yanke ba. Sai an ga meye matsayin shi ko Allah ya yi bayani kuma haka ake har matan su na wuri annabi sai ya aika shi a je a ga matan wani sai gida ya rabu da shi sai da shi. Kuma haka ake sai mutum wa ne wasu guda uban su guda ya je har gona yana aiki ya fada lambu ya yi mai sallama an su sallama da yake ko kallo ne da zai kasance mai kala daji ba babu kowa a jiki ne da ma mu kuma su ga ba Allah ya tsare wannan ba daidai ba ne. Wannan saboda abubuwa ne kai ka kare kanka a kare ma mutuncinka da addini. Sannan na biyu domin shi kuma tausasa ma wannan da cikin wannan hali. Ana wayan abubuwa ne saboda ya zai mutum ga yara wa ya kowa duk mutane kirki na kyamar shi. Ba mai ba su shawara in ya zo neman kaza ba a yi. Aure ne za ka jira wanda zai je da ma aure. Ba mai zuwa. Saurara a zan sai dai irin ka ɗin nan wayannan yan hand down ɗin nan. To irin ka su ne za ga masu kodin sai ne kamar dutsen guga. Irin wayannan da manzo Allah ya kore su alqaza'u duk mai aka tashin kai kana nabi cewa iyayen su kore su. Kai ku da duniya in ka kai ka na ka na ka na ka bi kore su ake yi.
To sai dai ka gani ba ka da lafiya asibiti kai ta kuka uwar Musa, sai dai ka ga ɗan daga zagaye da kowa ne ba da ba mu. Baban ka yana suka fi wanda kake da ka ga mutum a masallaci kana da shi da zamanin ka ko da zaka da ba kowa ko babu ka gidan babu dan ka ka gani maman mutum da su a ƙyale shi da shi da iri ne madina da sai a ga kai da ku ɗan ƙwallon to Allah ya muku ka sallah ko ba ko ka sallah ya muku ka sallah ai gaskiya guda ce ko ce ma maman ka sallah gawa ret naku ne ma ko ka sallah gawa in gaskiya ne. To za ka ga wannan kawai mutum zai yi Allah Allah ne na zo na a faɗa mutum man kaza kaza da sauran in dai na gane wallahi ana so na bari. To ba a yi yana hankamawa cikin fasikanci yadda ya ga dama, kuma ana mu'amala da shi babu wani abu sai abin duniya in ya haɗa mutane da mutum nan kan har wajen jami'an aure amma din ko Allah ya tsare. A halari da ba a halari sunna ya mutum ya ji abin da ake ɗabi'u akhlaq ɗabi'u za su yi za ka ga musulmi da an ganta an ga komai naka abokin ka kowa naka za su ce wani to za a yi Allah ya tsare mu haka nan muke bayan ka kuskure wata matsala ta haɗa ka da mu ta addini ka ja daga mu da Allah kana kake tunani wallahi ko duk gidan ku kowa mutu ba mu wala ba mu ko an faɗa mu wani kira za a ce ka kai musu wani kowa kai Allah haka nan za mu yi abin da zan in kana aka kuma yau ka jawo sama ka faɗi ka iske kowa. Allah ya kare. Kuma da ke ba a zama da shi a wurin zama da gairi barura in ba tare da lalura. Lalurar shi ne yanzu asibiti na zo asibiti ka zo. Ka ganin muna zama benci guda da masu magani. Kasuwa nan zo kasuwa sun je. Za ni na guso za kana guso ban da mota ba kana.